Samu tarba daga
Na'am. Na'am.
Me za a ce dangane da yadda aka ga yadda aka karɓe ka?
To, gaskiya ne, alhamdulillah, ba abin da za mu yi wa Allah sai godiya. Dama dukkan gidajen da muka ziyarta gidaje ne na shehunnai da muka riga muka san halaye da ɗabi'u irin na waɗannan gidajen. So a duk inda ka ga wata tarbiyya da ɗa'a, a mu dai musamman a Afirka, an same shi ne ƙarƙashin malamai. In aka ce malamai kuma, su ne waɗanda su ne tushen ilimi, wato gidajen ɗariƙu, wanda duk inda ka ji turare yana ta barazana da ƙanshi, to daga cikin kwalba yake. Kwalban na ita ce uwar shi. Don haka dama muna tsammanin wannan tarba da mutuntawa tun da gidajen mutunci ɗin muka je. Dama dan mutum ya yi kama da mahaifin shi babu wani abu mamaki a ciki. In bai yi kama da mahaifi ba, nan ne ake samun mamaki. Idan ka je gidan shehunnai ka samu mutuntawa da karramawa, to dama abin da ake zaton a samu a gidan kenan. Wannan alhamdulillah za mu ce.
To, kusan akwai taro da za a gabatar na lakca a gobe in Allah ya kai mu.
Na'am.
Me za a gaya wa al'umma su bibiya domin?
Na farko, za mu yi taron gobe, lakca tana da alaƙa da haɗin kai da ƙarin danƙon zumunci tsakaninmu da abokan zamanmu na ƙasar nan, su ne Kiristoci. Saboda haka wannan taron kacokam gobe abin da zai karkata a kai kenan. Za mu yi magana danƙon zumunci da zamantakewa da ke akwai tsakaninmu da Kiristoci, wanda muka gaje shi wurin iyayenmu da kakanninmu. To mun ga yana nema ya taɓarɓare, ya lalace, ya sa kamar kai musulmi in kaga Kirista kaga abokin faɗa, ko Kirista ya ga in ya ga musulmi ya ga abokin faɗa. To shi yasa muke son mu maido wannan dunkulewai da fahimtar juna. Wannan shine abin da lakcan mu za ta dunkule akan shi gobe.
Kusan kayi shura a batun da ya shafi biyayya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da kuma kaucewa duk wani abu da ya zama ya taɓa janibin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama.
Na'am.
Wanda akan haka akan yi maka kirari da ritaya.
Haka.
Hakan yake nufi?
Shi abin da ritaya dole yake nufi shine baƙaƙen karantarwa wanda suka zo da abubuwa kashi uku, wanda mu kuma shi muke gaba da shi. Na farko, mutum ya zo da sunan addini sai mu ga ya zo da abu mai alaƙa da ta'addanci, ko mutum ya zo da sunan addini mu ga ya zo da magana ta ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma mutum ya zo da sunan addini amma mu ga ya yi abin da ya saba ma ayoyi na Alƙur'ani. To duka masu irin wannan koyar da wannan karantarwai muke so mu yi masu ritaya. Su ne masu kafirta musulmi. A ka'ida ta musulunci, duk wanda ya yi ikirarin musulunci yake aikata musulunci, ka bari aikin shi ya kore shi, amma ba kai kawai ka kalli musulmi ka fidda shi. To shi ma in ya fidda kafa ka ce mai kafiri, ya ce maka kafiri, to ina musulmi kuma kenan? So saboda haka aikin mutum kawai shi yake tabbatar da shi. Shi yasa masu irin wannan bakar karantarwar muke cewa mu yi musu ritaya, zumuncin mu ya dawo tsakanin mu da Kiristoci, mu zauna lafiya. Tsakanin bambancin fahimta ta musulunci shi ma mu dawo a zauna lafiya, ya zama akwai girmama juna. Wani ya zo ya ɗage wando, ya tsaye geme, ya zo yana kallon mutanen na ce masu kafirai, wani abin shi muke so mu kora daga ƙasar mu. Gaskiya ba shi muka tadda ba, kuma ba za mu bar gadon shi ba. Mu dai da aka yi mana mun gani, amma waɗanda za mu haihuwa ba za su tadda wannan abin bayan Allah yadda. Mu ma kuma an haihe mu ne cikin mutunci da karamci. Mu ne muka zo tsakiyar wannan abu, muna girma muka tadda shi, muka ce kai, mu kuma ba za mu bar mu ƴaƴanmu wannan gadon ba. Abin da za mu muka gada wurin iyayenmu, to shi za mu bar mu ƴaƴanmu gado, daga kanmu ya ƙare in Allah yadda. Yawwa, insha Allah shine ritayar da muke magana kanta. Allah shi taimake mu.